Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 13. Buɗe baki ki yi magana mana na ji muryarki kyakkyawa. Saurayin ya faɗa yana kallo na, sai Hajiya ta daka masa tsawa tana kallon shi. Musin, wai me haka ne? Sai ya miƙe tsaye yana dariya ya nufi gurin ƙannansa mata ya zauna. Sannan Hajiya ta kalli Maman Salma ta ce, ki faɗa mata yadda komai yake. Sannan ki kai ta ɓangaren Ammi, ta ganta kuma ta nuna mata aikin da za ta yi. Maman Salma ta jiyo kaina tana nuna min Hajiya. Wannan sunanta Mama Fulani, haka ake kiranta. Wancan ɗanta ne Muhsin, amma yaya Muhsin zaki dinga kiransa. Wancan kuma Anti Maryam zaki kira ta. Wancan Anti Ruqayya. Wadda ta shiga ciki kuma ɗazu Anti Baby. Akwai wani ma yana nan zaki gan shi, shi kuma ya Ahmad zaki dinga kiran shi. Aikinki idan kin tashi da safe kafin kowa ya farka zaki zo falon nan. Ki share ki mofin ki goge ko ina. Sannan ki shiga kicin ki wanke wanke shi ma ki goge. Sai ki jira idan sun farka sun fito daga ɗakunansu suna karyawa, sai ki shiga ɗakunan nasu da na Hajiya ki wanke ban ɗakunan, ki goge ko ina na ɗakin ki share, ki kunna turaren ƙamshi. A can ma inda zan kai ki haka zaki, kuma idan akwai wani aikin za a kira ki ki yi. To, insha Allahu zan yi yadda kika ce. To taso mu je can ɓangaren Amme. Tashi ne kamar yadda ta buƙata muka fita daga falon muka nufi ɗaya ɓangaren. Komai irin na ɓangaren da muka baro ne banda kujeru, domin can sofa ne, nan kuma kushin ne. Bambancin wacan matar da wannan, wannan tana da fara'a da son mutane ita da 'ya'yanta, saɓanin waccan da ke da izza da nuna isa ita da 'ya'yanta. A lokacin da muka shiga falon duka 'ya'yanta ne suka gaishe da Maman Salma, sannan Hajiya ta hana Maman Salma ta zauna a ƙasa. Bayan mun gaisa ta gabatar mata da ni da kuma aikin da zan yi kamar yadda ta yi min a wancan ɓangaren, sannan ta gabatar min da matar. Wannan sunanta Hajiya Husaina, amma Ammi ake kiranta. Wannan ‘yarta ce, za ki kira ta da Anti Z, wannan kuma Anti Samira, wannan kuma Anti Batula, wannan kuma Anti Intisar. Ammi ta yi dariya tana shafa kan ƙaramar ‘yarta. Ai ba sai ta ce wa Intisar anti ba, ai yarinyar ma ba za ta wuce sa'ar Intisar ɗin ba. Ya sunanki ne? Aisha, amma Ata ake kirana. Na bawa Ammi amsar da sauri. Sai kuma duk muka mai da hankalinmu gurin ƙofar shigowa falon da muka ji an buɗe. Saurayin nan ne na ɗazu da Maman Salma ta ce na kira shi da yaya Musin ya shigo, fuskarsa da fara'a kamar ɗazun. Kusa da Ammi ya zauna yana nuna mata ni. Ammi, ya kika ga yarinyar nan? Kalle ta da kyau don Allah. Ta kalle ni kamar yadda ya buƙata sai ta yi dariya. Tana da kyau gaskiya. Wallahi mugun kyau ma Ammi. Sai duk suka sa dariya, ni kuma na yi ƙasa da kaina. Maman Salma ta ce iyayenta jajayen buzayen Nijar ne. Sai ma in ta cire hijabinta kun ga gashi har gadon bayanta. Kai, iyakar kyau kenan. Amma Ammi ki ce ta yi magana mu ji muryarta. Na rantse da Allah yarinyar nan ta ruɗa ni. Kin san ni da son mace mai kyau kuma fara. Ya Musin ya faɗa yana ta kallo na. Ni dai ban ɗago ba har aka ci aka siɗe, muka yi wa Ammi sallama muka baro shi a can shi da ita, muka dawo ɓangaren Mama Fulani kamar yadda Maman Salma ta faɗa min sunanta. A nan ta yi min jan kunne sannan ta yi mata sallama. Sai Mama Fulani ta ɗauko tufafi da turare ta miƙa mata da wasu ‘yan kuɗi da ba za su kai 10,000 ba. Maman Salma na shirin fita Intisar ta shigo ɗakin sanye da ƙananan kaya. Ta miƙa Maman Salma wata ƙatuwar leda wai in ji Ammi. Maman Salma ta karɓa tana ta godiya sannan ta fice. Ni ko na bita da kallo ina ta jin kewar gida tare da jin kamar na bita mu koma. Aliyu. Yadda ya ga hankalin Rahama ya tashi yasa ya kai hannu ya riƙe fuskarta. Ba abin da kike tunani ba ne. Momi ta min waɗansu maganganu da nake ganin dacewar abin da ta faɗa. Kuma har ga Allah Rahama kin san idan dadinki ko kuma Dr. Asim suka cutar da yarinyar nan mu ne sila. Ta ya muka zama sila? Ta tambaya hawaye yana sako mata. Wani irin mugun zafi take ji a zuciyarta saboda kishi. Ita kanta bata san tana da kishi kamar haka ba sai yau. Jin Aliyu yana zancen wata ya sa kanta sarawa, nan da nan jikinta yayi zafi, zazzaɓi kuma ya rufe ta. Ta soma jin sanyi yana sako mata. Hakan ya sa hankalin Aliyu ya tashi sosai, da sauri ya ɗaga ta zaune yana duba ta. Magana da ce ta saki haka? Ko ciwon naki ne ya taso? Tashi mu je asibiti. Kai ta girgiza masa alamar ba za ta je ba, shi kuma ya miƙe tsaye ya ciro wayarsa. Kamar zai kira Dr. Asim kuma sai ya fasa ya kira wani likitan daban. Abinka da kiran mai arziki, nan da nan likitan ya iso ya duba ta ya bata magani. Sannan ya mata allura ya tafi. A bayanta Aliyu ya kwanta ya rungume ta ya limshe ido kamar mai bacci sai dai ba baccin yake ji ba. Har yanzu maganar Momi yake tunani, a idonsa kuma Ata ce ke masa gizo lokacin da ta wanke fuskarta ta fito gashinta har baya tana nuna Dr. Asim fuskarta don ya gane ta. Sai yanzu ya fahimci dalilin da yasa take shafa bakin abu a fuskarta da kuma niqab ɗin da ta saka lokacin da ta zo gidan. Yana tuna duk wata haɗuwa tasu.
Ta farko fasa mishi gilashin mota da ta yi, wanda har yanzu bai san dalilinta ba. Ko dai ita ma ta tsani masu kuɗi ne kamar yadda shi ma ya tsani talaka. Ya tuna lokacin da take masa bara a jikin mota har rigarsa ta taɓa ta, ya cire rigar ya saka ta a but. Irin kallon tsoron da ta riƙa yi masa ne ya dawo masa sabo, wanda har ta kasa janyewa daga jikin motar shi, shi kuma ya kasa cewa ta kauce ya shiga motar tashi, har sai da Nana ta janye ta. Da kuma hawayen da suka cika idonta har suka zubo a wancan lokacin. Ya san ta ji tsoronsa ne kamar yadda kowa yake jin tsoronsa. Amma duk da haka tana da ƙarfin zuciya tsayawa ta faɗa masa maganganu masu zafi ba tare da tsoron abin da zai iya biyo baya ba. Kamar da yadda ta fasa masa mota, da kuma faɗan da ta yi masa jiya, ya ce mata ba a nuna shi da yatsa har ta saka yatsu biyu tana nuna shi, wai ita ga ta masifaffiya mara tsoro. Dan murmushi ne kaɗan ya bayyana a gefen fuskarsa. Shi kansa bai ankara da murmushin ba sai da ya ji yana ƙoƙarin faɗaɗa shi. Da sauri ya gusar da murmushin, ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Ya kai dubansa ga Rahama wacce ke bacci, ya sumbaci saman kanta sannan ya sauka daga gadon ya nufo ƙasa. Wayarsa ya ciro, haka kawai yake son ya labarta abokinsa Nasir abin da ya faru. Bai san me yasa magana take son damunsa ba. Misalin ƙarfe 2:30 Rahama ta farka, da tunanin maganar ɗazu ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Har ga Allah ta ga mijinta a cikin yanayin da bata taɓa ganinsa ba. Ya mata wasu kalamai da bata san shi da kula da su ba. Idan kuma ta tuna irin kyau na Ata sai ta ji tsoro ya kama ta. Gaban madubi ta zauna tana ta kallon kanta. Iya aunawa ta auna, tabbas ita ɗin ma tana da kyau, amma ko kaɗan bata kamo ƙafar Ata ba. Wataƙila kyan Ata ne ya ruɗe shi, har ya soma tausayinta yake ganin abin da aka yi mata bai kyautu ba. Haka kuma a duk zamanta da shi shekara da shekaru bata taɓa jin yayi maganar wata mace ba sai wannan yarinya. Barin garin nan zami, gara mu koma Abuja inda bata can balle ma hankalinsa ya tashi. Idan muka koma can ni kaɗai zai kula da ni sai kuma aikinsa. Amma wannan bakar momin za ta iya damunsa da maganar yarinyar nan, kuma zai iya santa tunda tana da kyau. A can kuwa bai ganta ba, sannan mun yi nisa da momi da ba za ta ƙara masa zancen ba. Dama can ni na san ba so na take ba. Ta faɗa tana murza jikinta mai mai tsada, sannan ta shafa turare da hoda ta miƙe tsaye ta nufi wardrobe. Tana cikin ɗaukar kayanta ta jiyo ta kalli Aliyu da ya shigo ɗakin cikin ƙananan kaya. Aliyu, Abuja nake son mu koma cikin satin nan, ni na gaji da garin nan. Magana take masa amma kwata-kwata ba ita yake kallo ba, ƙirjinta yake ta kallo yana haɗiye yawo. Sannan ya kai hannunsa ya shafa ta zuwa bayanta yana ƙoƙarin kwance tawul ɗin nata. Magana nake maka fa. Bai kula ta ba sai da ya kwance tawul ɗin ya soma shafa ta. Alwala ne ni sallah zan yi. Sai da ta faɗa hakan sannan ya sake ta ya matsa baya yana tsotsan leɓensa. Har idanuwansa masu kama da na mage sun canza kala kamar ba shi ba. Kaji, ni Abuja nake son mu koma. Na gaji da garin nan fa. Ki yi sallah sai mu magana. Ya faɗa yana faɗa saman gadon kwance ya rintsa idonsa yana ta shafa kyakkyawar fuskarsa da ɗaya hannunsa. Ɗaya hannun nasa kuma ya sa shi tsakanin ƙafafuwansa ya matse sosai. Yana jin lokacin da ta tada kabbarar sallah sai ya buɗe idonsa ya tashi zaune. Wayarsa ce ta yi ringin alamar kira. Ganin Nasir ne ya sa shi ya tashi ya fita daga ɗakin don baya son ya magana a gaban Rahama tunda ya kula ba ta son haka. Saman kujera ya zauna sannan ya amsa kiran. Ya, daidai, amma Aliyu ya kamata ka dawo Abuja. Akwai aiki da yawa fa a nan. Kuma ka san akwai abin da bai yiwuwa sai an saka ka a kamfanin nan. Zan zo amma ba yanzu ba, akwai abin da nake son yi. Akan yarinyar nan ne dai? Aliyu ya yi shiru bai ce komai ba, wanda hakan ya ba wa Nasir daman ci gaba. Yana da kyau ka tabbatar yarinyar nan bata cuta ta dalilin ka ba, saboda kar abin ya zo yana damun ka ko ya shafe ka. Ni kawai kallon da take min na azalimi ne bana so. To ka bata haƙuri, kuma ka faɗa mata gaskiya cewa ba da sanin ka aka yi komai ba, duk da na san ba za ka iya yin hakan ba. Haƙuri, ya maimaita. Bayanin ma jin yake ba zai iya yi mata ba sai dai ya sa wani ya mata, ko kuma ya rubuta mata a rubuce, balle kuma har kalmar haƙuri ta shiga tsakaninsu. Abin da yake jin ya zama wajibi a kansa kawai shine ya wanke kansa daga kallon azalimi da take masa. Amma ka san inda take ne? No, ya ba Nasir amsa a taƙaice, sannan ya kashe wayar ya miƙe ya nufi sama. Ko da ya shigo ɗakin ya samu Rahama ta gama sallah tana ƙoƙarin tashi tsaye. Haka ta ɗauki kafet ɗin ta jefar a gurin akwatunanta don ba za ta iya linkewa ba. Diya, ina da ina daɗi yake gininsa da bai ƙarasa ba? Gurare da yawa, wani abin ne? Ta tambaya tana kallonsa. Sai ya zaunar da ita, shi ma ya zauna a kusa da ita yana sakar mata murmushi kaɗan. Da ina da ina? Akwai Clapato Road, akwai Ali Aqilu, akwai Gwiwa da sauran gurare. Me za ka yi? Ina son na duba mai ɗan girma ne sai ne madadi magana mu buɗe ƙaramin kamfani da shi. A'a Aliyu, ni fa bana son zaman mu a garin nan. Gaskiya ni Abuja nake son mu koma. Kuma cikin satin nan nake so mu koma. Ba wai lalle ni zan zauna ba, zan sa wasu ne. Ya faɗa yana mata kiss sannan ya miƙe tsaye yana kallon kansa a madubi.
Idan kina son Abuja za mu koma, amma ni zan dawo na ƙarasa wani aiki. Fita za kai? Ta tambaya tana miƙewa tsaye. Eh, faɗa min abin da kike so na zo miki da shi. Hannu ta kai ta riƙe rigarsa tana kallon idanuwansa masu kamar na mage. Aliyu, ina za ka je? Mumi ce ke nema na. Ya ba ta amsa kai tsaye, wanda hakan ya sa ta sakinsa ba don ranta ya so ba, domin zuciyarta ta fara mata zargi a kansa. Sai dai ba ta da damar hana shi fita duk kuwa da ƙaryar da ya mata tunda har ya ambaci sunan Momi. Ba na son komai, amma ka dawo da wuri. Ta faɗa cikin yanayin da ke nuna ba ta son fitar tasa. Sumbatar goshinta ya ce an gama. Sannan ya juya ya fita yana wasa da mukullin hannunsa. Gurin windo ta nufa ta tsaya daga can sama tana ta kallonsa har ya tashi motar aka buɗe masa gate ya fice. A jiya zuciya ta sauke tana raya wa kanta wani abu mara daɗi. Yadda take ganin Aliyu yana magana yarinyar nan kwana biyu ta soma rashin yadda da fitarsa. Ta san ba abu ne mai sauƙi ya sami yadda yarinyar ba, ba kuma lalle ya tsaya neman 'yar talaka kamar wannan ba. Amma zuciyarta na raya mata cewar mijinta zai iya son yarinyar nan saboda kyanta. Ba lalle ne ya so ta ba. Na san Aliyu baya son talaka. Kuma ko da ma yana son ta da gaske, idan na nuna masa bana so ba zai yi ba. Ta furta ma kanta a ƙoƙarinta na kawar da abin da yake zuciyarta, domin saukan numfashinta yake tarewa a duk sa'in da ta tuna cewar Aliyu zai iya haɗa santa da na wata. Waɗanda ma suka fi ta arziki da tsafta kwalliya duk sun kula Aliyu bai saurare su ba, balle wannan yarinya. Shi kansa ya san ba sa'ad da zai kawo zuciyarsa ba ce. Wannan karin murmushi take tana faɗin wannan maganar kamun zuciyarta ta kawo mata wani tunanin na daban. Me yasa yake cewa ya kamata mu taimaka mata? Saboda yana ganin kamar ta taimake ni ne na samu lafiya. Shi ne kawai. Wani shauƙin son mijinta ne ta ji ya lulluɓe ta. Ta sani sarai Aliyu yana son ta kuma baya son ɓacin ranta. Kuma bai haɗa santa da na kowa ba. Me yasa ma za ta yi wannan tunanin tun farko? Sai a yanzu take jin kamar bata kyauta masa ba. Ya ma za a yi tunanin zai iya son wata 'yar talakawa can kamar Ata? 'Yar talakawa ma kuma 'yar aikin gidansa. Ji ta kamar ta yi wani babban saɓo. Shi kansa idan ta faɗa masa irin zargin da take masa ta san ba zai ji daɗi ba, kuma zai iya yin fushi da ita. Aliyu. Kalafato Road ne ya fi tsaya masa a rai, domin tana faɗan sunan unguwa ya tuno lokacin da ta fasa masa gilashin mota ya biyo ta titi. Sai gashi ya ganta tana ta shiga kangon gidan. Sai dai bai taɓa tunanin cewa mahaifin Rahama ne ke da gidan ba. A hankali yake tuƙi har ya iso unguwar daidai inda ya san gidan yake ya tsaya. Daga cikin mota yake ta kallon kwanon da aka sa aka zagaye gidan, ƙofar gidan kuma a rufe. Haka kawai ya samu kansa da ƙin son barin gurin. Kuma sannan baya jin zai iya fitowa daga cikin mota ya tambayi wani masu gidan ko kuma abin da ya shafe su. Yana daga cikin abin da ya tsana neman wani abu, shi yasa ko me yake buƙata sai dai ya sa a masa. Amma wannan karan yana jin da kansa yake buƙatar yin hakan saboda kar wani ya masa fahimta ba daidai ba. Sai da ya hango wani tafa kusa da motarsa ne ya sauke gilashin motar. Ya buɗe baki kamar baya son magana ya ce, "Malam, ina masu gidan nan?" Mutumin da aka tambaya ya tsaya daidai gilashin motar Aliyu yana ta kallonsa. Sannan ya ce, "Ainihin mai gidan kake tambaya?" Aliyu ya yi shiru na wasu 'yan mintuna kamar ba zai sake cewa komai ba. Wata 'yar fulanin yarinya nake tambaya. Oh, Ata Buzuwa, ga inda suka koma can. Idan ka shiga kwanan can akwai wani gida ƙarami amma ba sosai ba, ka tambaya suna can. Mutumin yana game masa kwatance kawai ya ɗaga gilashin motarsa ba tare da yawan mutumin godiya ba, kuma ba tare da ya sake ce masa komai ba. Har mutumin ya ji haushin ɓata lokacinsa da ya yana masa bayani. Inda mutumin ya kwatanta masa ya nufa, amma sai ya ƙi shiga kwanar, ya tsaya yana hango gidan da yake sa ran shine mutumin yake nufi. To in ya ganta me zai ce mata? Shi ya fi tsaya masa a rai. Shi dai ya san ba zai iya bata haƙuri ba, haka kuma ba zai iya mata bayani ba. To me yana neman inda take har ma ya nemi ganinta? No, idan na ganta da idona na tabbatar tana nan zan sa wani ya zo ya mata bayani, ya gaya mata cewa babu hannuna a ciki. Zuciyarsa ta raya masa hakan. Gamsuwa da wannan ya sa shi shiga kwana ya tsaya daidai ƙofar gidan. Sai dai babu wanda zai aika, kuma idan ya aika din ma da wa zai ce a masa sallama. Kawai sai ya yanke shawara ya danna hon, idan ta fito shi kenan, in kuma bata fito ba ya kama gabansa. So biyu ya danna, kan ya danna na uku Farida ta leko. Ganin ta yasa ya sauke gilashin mota yana aika mata da wani kallo. Tabbatar da cewa a ƙofar gidansa ake hon din yasa ta koma ciki ta sako hijabinta ta fito. Ta nufo inda ya faka motar da ke kallon ƙofar gidansu. Ina wuni? Ya gyaɗa mata kai alamar amsawa, sannan ya motsa bakinsa kaɗan. Wata buzuwa nake nema, an ce suna nan. Gaban Farida ya faɗi jin cewar Ata yake nema. Gashi daga ganinsa ba zai yi mutunci ba. Abin da ya fara zuwa a ranta shine me Ata ta yi masa har ya zo neman ta. Me zai mata? Me yasa yake neman ta? Duk a lokaci ɗaya taimakanta wannan tambayar. Sun tashi daga nan. Ya sake kallon ta sama da ƙasa. Ba tare da ya ce komai ba ta shiga yi masa bayani domin ita kanta tana jin kamar zai gano ƙaryarta. Eh, me wancan gidan ne ya ce sai sun tashi.
Saboda an faɗa masa maciji ya sari maman Ata. Da aka kai ta asibiti suka dawo shine yasa aka watsar musu da bukkarsu aka kore su, ya zagaye gidansa. To shine suka dawo nan, shekaran jiyan nan kuma suka koma Kaduna. Ba su da gida ne? Ba su da gida, dama bukka ce suke kafawa, da mutumin ya kore su shine suka zauna a nan na kwana 2. Sai kuma shekaran jiya suka koma Kaduna. Kaduna wace unguwa? Na'am? Ta yi shiru tana tunanin unguwar da za ta faɗa masa, domin ko a Sokoto ba kowace unguwa ta sani ba, balle kuma Kaduna da bata taɓa zuwa ba. Rijiyar Zaki. Sake kallon ta yayi da kyau, gashi fuskar nan tashi babu annuri, duk sai tsoro ya ƙara kama ta. A'a ba can ba, unguwar mai Malala. Malali? Ya gyara mata jin kamar bata faɗa daidai ba. Eh can, kusa da wani gida mai jan gini, zaka ga bukarsa a gurin. Hannunsa ya sa ya ɗauko katinsa da ke cikin motar ya jefar a ƙasa. Ga katina nan, idan kin samu labarin gaskiya inda take sai ki min saƙo ta lambar da ke jikin katin, ko kuma ki tura min lambar ta. Dukawa ta ɗauki katin tana faɗin su da ke neman abin da za su ci, ina ma za ta samu waya. Amma me yasa kake neman ta? Ko wani abin ta maka? Ko ba ita ba baya jin zai iya amsa wani wannan tambayar, balle ita da yake ganin ita da banza duk ɗaya. Tayar da gilashin motarsa ya fara tuƙi a hankali har ya bar gurin. Ita kuma tana tsaye tana kallon shi har ta daina hango shi. Daga Kilafatora ya ɗauki hanyar Arkila, wato family house ɗinsu wajen Momi. Yanzu kan ya gane dalilin da ya kai Ata asibiti. Wato maciji ne ya sari mahaifiyarta, a can ne kuma Dr. Asim ya ganta har ya cire mata ƙodar. Amma abin da ya fi tsaya masa a rai shine zancen bukkan nan. Ya za a yi a ce a duniyan nan akwai mutumin da bai da gidan kansa? Idan ma bai da gidan kansa ai akwai gidajen haya da ake biya a zauna a ciki. Amma a ce a bukka suke zaune? Samun kansa ya da kin yarda da abin da yarinyar ta faɗa masa. A daidai gate ɗin gidansu ya tsaya, sannan ya danna hon sau ɗaya. Kankace kwabo an buɗe masa gate ɗin gidan ya shiga. A harabar gidan ya faka motarsa sannan ya fito da wayarsa ya kira Dr. Asim. Ringin ɗaya ya ɗauka. A tunanin Dr. Asim Aliyu zai masa magana ciwon Rahama ya tashi ne ko kuma wani abin daban. Amma ga mamakinsa sai ya ji ya masa wata tambayar ta daban. Yarinyar da ka cire mahaifiyarta koda me ya kawo ta asibitinka? Maciji ne ya sari mahaifiyarta. Suka zo ba su da kuɗin magani sai ta ji ana zancen koda ta ce za ta siyar. Ba siyarwa ta yi ba Asim, cirewa kai ta ƙarfin tsiya. Da siyarwa ta yi kuɗin da zaka bata za su ishe ta rayuwa na wani lokaci. Ina da shaidar siyarwa ta yi, kuma bai kamata wannan ya dame ka ba. Kai dai ba ka ce kana son koda ba kuma an samo maka? Ai an wuce gurin. Da na ce ka samo mu ban ce ka zalunci kowa ba. Maciji ya sari mamanta sai kai amfani da wannan damar ka yaudare ta ko? Yanzu mahaifiyarta ta tana raye ko ta mutu? Ni ba ni da masaniya yanzu. Aliyu ya kashe waya tare da buɗe motar ya fito. Yana tunanin lokacin da yake tare da ƙanwarsa Humaira har take miƙa Ata hannu tana cewa ta bata wayarta da ta ɗauka. Bai samu kowa a falon ba, kai tsaye ya nufi ɗakin Momi da ya hango shi a buɗe. Yana shiga ya same ta tana ta gyaran gado. Da sallama ya shiga ya zauna a kujerar da take fuskanta gadon. Momi da kanki kike gyara gado yau? To ya zan yi, duk sun fita da wuri kuma har yanzu babu wanda ya dawo. Ai ba kullum za su riƙa aiki ba, su ma suna buƙatar hutu. Da dai kin samu mai aiki sai su ma su huta. Shi gyaran gado, shara, wanke-wanke da girki har wani aiki ne? Idan ba su koya a gida ba so kake su je su yi wa mazajensu irin na matarka? Ai ba kowane namiji ba ne irin ka. Yayi murmushi. Momi ita ma fa saboda ciwo ne kuma bata saba aikin wahala ba. Kula da miji da gida shine wahala? Wasu na can Allah kaɗai ya san abin da suke yi kamin su samu abin da za su ci. Wasu ba su kai ta ba, amma suna can sun iya kula da miji. Kai ai yanzu baka san daɗin aure ba sai ka samu mai kula da kai. Rahama ma tana kula da ni Momi. Ke ce biki gane ba. Taɓe baki Momi tai. Ɗazu mun yi waya da Fulani. Ashe wai har ta je Dubai ta dawo ban sani ba. Ta kira ni tana min faɗa wai na ɗauke mata yaro. Eh ta kira ni kwanan baya ta ce min za ta je Dubai, ashe tafiyar ba mai daɗewa ba ce. Ai mu ma mun kusa zuwa Abuja don Rahama ta fara min magana. Ya dai kamata ka koma gurin aikinka, kuma ka san Fulani ba so take kana nisa da ita ba. Zan koma. Sai ya yi shiru na wasu ‘yan mintuna sannan ya kalli Momi ya ce, Momi wai ashe akwai mutanen da ba su da gida har suna zama a bukka? Ni dai sai nake ganin kamar ba zai yiwu ba. Ban fahimta ba, wa ya faɗa maka? Momi yarinyar nan da nake faɗa miki, wai ashe gidan da take zaune gidan baban Rahama ne, sai maciji ya sari mahaifiyarta, shine da ya ji labari ya sa aka kore su. To sanadin hakan ne ta kai mahaifiyarta asibiti, ina jin a can Dr. Asim ya cire mata koda aka saka wa Rahama. Wai can ɗin ashe bukka suka kafa suka zauna a ciki. Dan wajen Fulani ina ka samu labarin nan? Momi ta tambaya jikinta a sanyaye. Sai ya shiru kamar baya so ya faɗa Momi cewar ya je neman ta ne. To idan ta yi wari ta fasu kowa ma ya ji. Abokan hira.
Mu haɗu da ku a Abuja gidan Mama Fulani domin jin irin wainar da za a toya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.